الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رب أعطيني أن أذكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي ذريتي. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، ومن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى الدنيا أو امرأة ينكوها فهجرته إلى ما هاجر إليه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون. أما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم جنات المأوى نزلا بما كانوا يعملون. وأما الذين فسقوا فمأواهم النار كلما أرادوا أن يخرجوا منها أعيدوا فيها وقيل لهم ذوقوا عذاب النار الذي كنتم به تكذبون. ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون. ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه ثم أعرض عنها إنا من المجرمين منتقمون. ولقد آتينا موسى الكتاب فلا تكن منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون. إن ربك هو يفصل بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Bara mun tsaya a wannan gawan da bara ba ma nan, wataƙila ba su biya ba, za su biya a Ƙur'ani. Muna cikin suratul sajada ne har yanzu. Mun tsaya bara akan daidan aya na sujada. To bana za mu tashi akan tatajafa junubuhum anil madaji. To bara mun kwanta ayar da take cewa inna ma yu'minu bi ayatina allazina idza dhukiru biha kharru sujadan wa sabbahu bihamdi rabbihim wa hum la yastakbirun. A wannan muka tsaya bara karatu da kamar yadda kuka sani ba mu yi shi a nan ba, mun yi shi a gida amma mun watsa a waje. To yau za mu tashi a tatajafa junubuhum anil madaji. Su waɗannan mutane su waye ne waɗannan da Allah yake cewa inna ma yu'minu bi ayatina? Su waye ne kadai masu yarda da ayoyin Allah? Su waye kadai ga mu'minai ga ayoyin Allah? Su ne wannan. Duk jumlan da aka fara a larabce da innama ana kiran shi jumlatul qasr ko kuma jumlatul khasr. Ma'ana abin da zai zo daga bayan sa din shine kadai yake akuwa. Malaman nahwu suna ce masa jumlatul khasr, su kuma malaman balaga suna ce jumlatul qasr, ai qusira alama zikra. Kamar in aka ce innamal mu'minuna ikhwa, ma'ana ba komi a tsakanin mu'minai sai yan wantaka kadai, yan wantaka ne tsakanin mu'minai, ba wani abin da ya dace ya shiga tsakanin mu'minai sai yan wantaka. To kaga kenan in yan wantaka ya zo babu gaba tsakanin mu'mini da mu'mini. Shi yasa inna idza zukiru biha, idan aka tunatar musu da ayoyin Allah, idza zukiru biha, idan aka tunatar musu da sunan Allah, ayoyin Allah, aka ga musu haramun da halal da abin da Allah ya hana da abin da Allah ya hora a yi ɗin nan, to waɗannan su ne idza zukiru biha kharru sujada. Idan aka ga musu ayoyin Allah sai su sa kansu a ƙasa su yi sujada, su ba da kai don tsananin tsoron Allah da girmama Allah subhanahu wa ta'ala. Wa sabbahu bihamdi rabbihim, sai su yi sujada suna masu tasbihi ga Allah, suna subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, subhana rabbiyal wa bihamdihi. Suna wannan su ne kadai masu muminai na ƙwarai. Ulaika mu'minuna haqqan, wannan su ne muminai na ƙwarai, muminai na gaske, wanda in ya ji an kama sunan Allah kaga yana karkarwa. To shine yau za mu tashi su waɗannan muminai da ɗaya daga cikin sifofinsu. A da Allah wanda suke zaune a can bayan nan, can ƙarshe, ko ku yi shiru ko ku fita dan Allah. Ku dai ba yara ba ne, ba za ku yi ku ba da ƙarfi, amma ta kai da ƙarfin ba za ku yi kuma ku yi shiru ba. Haba.
Tatajafa junubuhum, yana daga cikin sifofin su waɗannan mu'minan nan masu sujada, masu idza zukiru bi ayatin lahi, idan aka gaya musu ayoyin Allah na ubangijinsu suke yin sujada, wa yusabbihuna, suna masu tasbihi, ba sa girman kai, suke harun sujadan nan. Su waye? Su ne tatajafa junubuhum anil madaji. Waɗannan su ne wanda gefunansu yana nisantar ƙasa da daddare. Gefunansu ma'ana ba sa kwanciya, ba su yi sallah ba. Abin da ya sa ake faɗan wannan, da sallan yawanci malamai sun ce tsakanin sallan magariba ne da sallan isha'i, tsakanin sallan magariba da sallan isha'i. Duk da waɗansu malamai kuma bisa wasu hadisai sun tafi akan cewa tashi da daddare, mutum ya bar bacci ya tashi ya yi alwala, ya yi raka'o'i daga 2 zuwa 10, 20, abinda zai iya ya yi. Wannan shi ne ko da an fi son raka'a 10, saboda shi ne na sunan ma'aiki sosai, wanda buwar Aisha take cewa ma za da nabiyukum ala ashara raka'atin la fi Ramadan wala fi ghairi Ramadan. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bai taba ƙara akan raka'an dare fiye da raka'a 10 ba, ko akwai azumi ko ba azumi, raka'a 10 nan shi ne yake yi. To domin haka duk da dai sahabbai sun yi khulafa rashidina sun ƙara, kamar sai na Usman shi ya ƙara zuwa raka'a 20, amma duk da haka ne yawancin malamai sun ce ɗan zai yi mutum ya tsaya akan na annabi, akan na annabi ɗin, duk da girman sai na Usman, ai in an ce Muhammadu Rasulullahi kuma ai ya kamata kowa ya ɗan taka mulki kaɗan. To amma kana da himma ka yi baƙi ba, in ba ka bi shi sai na Usman ɗin ma, tunda Allah a manzo Allah ya ce a bi sunnan su, yana cewa wa alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa ar-rashidina min ba'di wa addu alaiha bin nawajizi wa iyyakum wal muhdathati al-umur inna kulla muhdathatin bid'ah. To shine waɗannan su ne tatajaba junubuhum, haƙiƙa haƙarƙaransu suna ɗaga shi daga gefe. In an ce junub a larabci, yawancin Qur'ani ana nufin gefe. A shi yasa wajen yankan laya ce fa iza wajabat junubuha, ai idan gefen ta ta wajabu, mana an kada ita aka yanka, to kaga ba za a yanka rago a tsaye ba, kaga kwance ake yanka. Ko da kuma da ake fuda ta a tsaye, in an fuda ta to ran in zai fito sai ta faɗi, ta faɗi gefe. To shine wai za wajaba junubu, ai idan gefen su, to in dai kun ji jan ana nufin gefe. Tatajaba junubuhum anil madaji, daga wajen kwanciya, shine madja ɗayansa la farda fi jinsi bai ana, shine makwanci inda mutum zai kwanta, kamar ka duk da abin da za kwanta Allah ya sara maka, gado ne, a me yake da suna, katifa ne, a tabarma ne, a buzu ne, duk da abin da za ka aje gefenka ka kwanta don kai bacci shine matuja, ai makwancinka. Idan suka tashi me suke yi? Yad'una rabbahum, suna ibada ga Allah. Anan da'wa li rabbihim ai ibada. Za su tashi ne ko su yi sallah kamar a can din inda za su tashi da daddare su yi salloli, a ko kuma su tashi wa bil ashari hum yastaghfirun, ai ma'ana ka farka tsakiyar dare, yad'una rabbahum khawfan, ka roki Allah kana mai tsoron lahira, kana baka san azabar Allah ɗin nan ya take, baka je ka tarar da ita ba, ya kamata lalle ka ji tsoronta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa wallahi law ta'lamuna ma a'lam la dahittum qalilan wa bakaytum kaseera. Yace wallahi kamar inda na san lahira, da a ce kun san lahira irin sanin da na yi wa lahira da irin rigingimun lahira, da dariyar ku za ta yi karanci a nan duniya, kukan ku ne za ta fi yawa.
Da za ma'ana kullum za ku shiga halin imami, halin kunci, halin kaza don tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda tashin kiyama ba ƙaramin abu ne. Allah da kansa ai ya nuna mana, ya ga mana Qur'ani, inna zalzalati sa'a la shay'un azim. Duk abin da Allah da kansa zai ce azim, mabuwayi ne, kasa ba ƙaramin abu ne. Ko ka gane ba? Kamar a ce ƙato shirge yake mai ƙarfin tsiya, yana shekaru 22 ga ƙarfi, sai yaro mai ƙarami misali ya zo ya kama shi da kokowa da kyar ya kasance, kai wannan yaro akwai ƙarfi. To ka san kar ka yi underrating ɗin ƙarfinsa. To yaya Allah tun da shi ne halicci ranar, amma duk da haka ya ce inna zalzalati sa'a shay'un azim, inna zalzalati sa'a la shay'un azim. Yawma tarawnaha, ran da za ku haɗu da ita, za ku yi karo da ita, ranar da za a ganta iri da muzu, aina yaqin la tarawnaha, ha, aina yaqin, ran da za a ganta da gaske. To fa gani na gaske din, yawma tarawnaha tazhalu kullu murdi'atin, tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at, tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at. Za a duk ma ko uwa za ta rubu da ba na ɗanta da ta shayar a duniya tana son sa, ai kasa a duniya ba mai son mutum kamar uwarsa. To amma a ranar a'a, yau mai firu mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi, ita uwa za ta guje ka, kai maka guje ta, saboda abin da ta gani. Inna zalzalati sa'a la shay'un azim. Yawma tarawnaha tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tad'u dhatu hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakin azaballahi shadid. Ai azaba ce ta yi ƙarfi, in ba haka ba hankalin kowa ba sai ka ga mutane ana tangar tangar kamar an shiga Boko Haram ya shiga gari. Ka san ƙauyukan na Boko Haram ya shigo, dama goshin magariba yake shigo. An fara duhu duhu da haske haske, sai ka ga ɗa ya taka ubansa, uba ya taka ɗa. Yau mai firin ba ne da kowa ya gudu da gaske ba. Wannan duwa ya ba ko abin ya yi ba ku gani ba, a kashe wannan, a kashe wannan ne kuka ɗauki sanda kuka kore su. To amma su mutanen ƙauye, to Allah ya saka musu, sun ga tashi hankalin boka. Randa suka shiga baza ba ya sallar magariba, an tada ya kama ma an fita. Ladan yana Allahu akbar ne ya jana ko ba yi tasa ba, mai bindiga sai ya gaba. Liman yayi Allahu akbar sai ya juya, ba ga ko ɗaya ba, shi ma sai ya gaba. An ajiye abinci za a taka wuce. Haka aka fita a garin. Randa aka shiga Gwoza haka, su ba ma dama ba su samu gudunmawa, an yi musu ƙawanya aka riƙe su, sai kyasa su kashe su aka yi. Wata tana ga mai Gwoza, tana da cikin wata 9, da ta gudu ta samu kanta a uba, ba ta san cikin ya tafi ba. A gani tana kullu za ta hamlin hamla, ta ce ba ta san abin nan. Haka a garin nan lokacin muna ɗaukan yara zuwa makarantun mega ɗin nan a can to a tiri wata ta zo min da ya kamar mai shekara 6 haka. Na ce na babanta, ta ce ban san babanta ba, ban san uwarta ba, ban san danginta ba, ban san kabilanta ba, ban san kawanta. To ya haka ta shiga hannunki? Ta ce a wajen daidai welcome na hanyar baba na wajen university nan ta gan shi yarinyar a jefe watan ta 2, ya tana kuka ko zama mata ta mai ya shi ne ta ɗauka ta ce hadisin da kika ji Takwara na ni na sa takwarata Muhammadu kuma sunan babana ne, ni da ita duk Hadija Muhammadu, Hadija Muhammadu. To ka duba uwa fata ha ta jefar da ɗanta. A Damasak wata ƴar uwa ta ciki ga wannan ƴar uwa ta ce fa, ko kuma ƴa take a wajena, dan ƴar ɗan uwana ne. Da su aka biyo su, ta ce ɗanta da hannunta ta cire ta jefar. Dan yaron yana kuka, tana kai shiru baya ji. Sai ta ce saboda kai ba za ka shigo ba. Ta ce cire ɗanta yi da kanta, ɗanta ba ta zaro shi a ba ma ita take goye da ita ba, yar wata ce daban take goye da ita, tana goye da ɗaya, dan yan biyu ne, ɗayan tana kuka, ɗayan ba ta kuka. Shi namijin ba kuka, ita mace tana ta kuka. Sai ya ciro ta a bayan wannan matar kawai ya jefar da ita. Matar ta ce ya haka ce, saboda ita za a kashe mu ne yanzu, ko buya muka yi aka ji tana kuka za su same mu. Kaga kai yau ba ta launa haka ta zahalto Boko Haram kawai ma, ha kawai Boko Haram ma ya sa mutane sun ga yau mata launa haka ta zahalu kullum murdi'atin amma arda'at. To yaya gobe kiyama randa mala'iku za a gani ha dukkan da kayan su guda ɗaya yau mun gani za mu suma. To domin haka lalle ne mu bi Allah, lalle ne mu tashi cikin dare mu ringa ibada. Domin me? Domin idan muna wannan ibada na dare, to me za mu nema? Da tajaba junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama. Mutum zai wa Allah ibada yana mai tsoro, yana mai kuɗi kuma. Dama dole ne kana tsoron me? Tsoron azaban Allah, tsoron intikam na Allah Ubangiji wa ta'ala idan baka bi shi, da kamar da kuma kwaɗayin abin da yake hannun Allah na ni'ima da rama da gafara. To shine in ka tashi abin da zaka nema, zaka ce Allah na saba maka, nayi kaza, nayi kaza, nayi kaza, nayi kaza ɗin nan. Saboda dan adam duk inda kake ganin kanka baka zunubi, kai dan zunubi ne. Saboda an halice ka saboda zunubi, saboda kai zunubi kai gafara, kai zunubi ka samu gafara, kai zunubi ka samu gafara. Shi yasa manzo Allah yake cewa laula tuznibuna wa tastaghfiruna la zahaba Allahu bikum wa ata biqaumin yuznibuna wa yastaghfirun. Dan ba dan kuna laifi kuna neman gafara wajen Allah ba, kuna neman laifi, kuna laifi kuna neman gafara wajen Allah ba, da Allah zai tafi da ku ya zo da waɗansu mutane daban wanda za su dinga zunubi suna neman gafara a wajen. Saboda neman gafara na bawa a wajen Allah rashin girman kai ne. Wa hum la yastakbiruna, ake ba girman kai. Sai sa manzo Allah ya ce kullu Ibnu adama khata wa khairul khata'ina tawwabun. Ai duk dan adam yana kuskure. Kar ka zo ka ce wai kai ba ka kuskure. A'a, kowa ba wanda ya kai manzo Allah tsarkaka a dan adam, amma shi kansa ai yana istighfar, yana cewa me? Yana ce mana wallahi fa inni akhshakum lillahi wa atqakum minhu, baida anni astaghfirullah wa atubu ilayhi 70 marra fi riwayat Muslim wa fi riwayat Bukhari 100 marra. Yake cewa wallahi na rantse da zatin Allah, na fi ku sanin Allah, na fi ku tsoron Allah, amma kullum sai na yi nemi gafara na tuba a wajen Ubangiji na sau 70. A ruwayan Buhari sau 100. To in manzo Allah mai yana haka, mu yayi kuma me? Mu da dama numfashin mu ma zunubi. Ha? Za mu yi girman kai ne? Ba za mu nemi gafara wajen Allah ba?
Kuma Allah ya nuna mana yaushe za ka tashi ka nemi gafara, lokacin da mutane suna bacci. Ka farka kai. Amma yau sai ku je kallon Manchester da Dundee, ko Dundee kuke ta wani? Ha? Eh? Aha, Madrid. Kuna zuwa akwai na wani Dundee United ko? Aha, Dundee United. Ku je kallon Dundee United da ƴan Manchester, eh? Barcelona, aha, Burdine ba ko menene? Ko ba ka ba? Kun je kuna kallon arna suna gudu suna gumi. Bayan kun dawo an taso 11, sai ku aje majalisa wai kuna analysis. Ai Ronaldinho da kafarsa ne ya danna sa. A ai a Messi ko ne? Ya Messi. Ya ai da ya ko a Salah da ya tura. A da wai. Eh? To wannan har kula haka sai kun je ƙarfe 2. Maimakon ku tashi ku yi alwala ku ci gaba da istighfari, sai ku ta bacci. Ku kwanta bacci, sallar asuba sai ƙarfe 8:30 ko 9. Amma kuna neman ku mutu ku je ku shiga aljanna. Haba, ku da kanku, ai kusa wannan rudin kanku kuke. Abubakar da Umar da Usman da Aliyu da sahabban manzon Allah da manyan ummomi da waliyai su Shehu Tijani, Ibrahim Niyas da sauransu, duk suna neman lahira. Kai ma kana neman lahira. Wahalar kashe su ɗin wawa ne, kai ne mai wahala. La ilaha illallah. To domin haka wallahi mu mayar da hankali. Kuma kusan wannan bol da kuke zuwa, kun san wani abu, kuɗin da kuke ba wannan ba yakan musulunci da shi ake. Duk wata coci na duniya da kuɗin yan bol ake gina. Kudin da kuke kallon bol da ita kuna akwai percentage. Ba akwai wani abu kuna yi ba? Neja bet kuma? To wannan Neja bet din na yan bol ne ba. Caca ne na yan bol. A cikin kuɗin da kuke yi, ko Al Jazeera ne ya kawo muku, ko DSTV ne ta kawo muku, ko Go TV ne ta kawo muku, ko wani irin satellite ne, kun san sai kun yi subscribe, kun biya. In kuka biya, kuna zuwa ɗin nan kuna biya naira 100 ko 200 ne, to kusan duk naira 100 da kuka biya, naira 10 na coci ne. Duk naira 200 da kuka biya, naira 20 na coci ne, ko kuna so ko ba kwa so. Kuna musulmi ana yakan addinin ku kuke da kanku kuke ba. Ai mun zama wawaye. Kai ba ko a Turai mutumin kirki yana kallon bol ne? Ba ga masu kallon bol duk yan iska ba, su kwasa su ku kalle su mana. Wani da gajeren wando, wani ya zana idon sa, wani haka, wani ya yi wani haka, wani gashin sa ya yi haka, wani kaza. Kun taba ga mutum resort person a bature mai necktie mai kyau, ya sa kayansa karɓar, ya gyara gashinsa, yana kallon, yana wai supporters club? Abu ne na yan iska. Ko Allah ya kawo muku addini na tsafta, addini na hankali, addini na biyayya, addini na samun duniya da lahira. Har yanzu kuɗin ku da kuke zuwa bol ɗin nan, da za ku tara naira 100, 100, 100 na, wallahi samarin garin nan, adadin bol da kuke shiga a shekara, ‘yan 10 ne, ‘yan 20 ne. Dan na san yaran da samari da kuke zuwa kallon bol a wannan, me yake da suna, sports center ne, gidajen DSTV ne, gidajen wane ne wane ne nan, a lalace kun kai mutum 100,000. A lalace kun kai mutum 100,000. Ko ba za ku kai ba? To in mutum 100,000 ne kuka je naira 100 100 nan, ku 100,000 ɗin nan, naira miliyon 100 ne, biliyon 100, 100,000. Ku duba, ku buga ba 100 so 1000 ba dubu ba ne? Naira kai in goma goma ne ma kai 1000 so 100 ba shi so 1000 shi ne miliyon ba? To 1000 so 1000 so 100, miliyon 100 ke. Me ba za ku iya ku yi ba? Za ku nemo wa kanku kamfani, za ku yi wa kanku masallatai, za ku yi wa kanku duk abin da za a yi, za ku zama abu ɗaya. Amma Yanzu ba gashi nan ba, Allah suna kawo muku NGOs ɗin nan, ha, naira goma goma suke tara, amma kun zo sai ku shiga layi ai ta bulala ku kuna yi, ko ba shi dan rashin zuci. Ka zo kana ce an me an yana baka ci kana sha, ka ce musulmi ne kawai ka huta, ko kuma ya bi musulmi ma. Wai wani ne wani ya je wajen wani an ne a garin sai zai suna, ya nemi kuɗi, ya nemi kuɗi bai samu. Sai ya je wajen wannan ne, sai ya ɗauki 50,000 ya bashi, ya je sunansa. Sai wani ya ce, ah, to ai sai ka roƙon masa Allah, Allah sai ya zama musulmi. Ya ce kai, Allah ya ƙara kafirci ne. Ya ce musulmin ne na nema wasu bani. Ya ce wata kishi ban ya musulunta irin su zai zama. Ya ce musulmi nawa na bi, ko 1,000 za su bani da na samu 50,000. Ya ce kai ka bari inda 500. Ya ce dan na bi ni yake gawa. Ya ce na bi mutum 100 malam, da naira 500 za su bani da na haɗa 50,000 ɗin, amma shi kaɗai na ja bani. Ya ce Allah ya saka mai zama musulmi. Na ce me yasa? Ya ce ya zama musulmi irin su zai zama, gobe shi ma na je ba zai bani 500 ba. Wannan ba abun kunya ba ne? Ha? Almuslimuna tatakafa, haka Allah ya manzo Allah ya ce tatakafa zummatu, suna kare mutuncin junansu. Musulmi da musulmi kal bunyani yashuddu ba'dhum ba'd. Al-mu'minu bil mu'mini ka jasad wahid, idza ishtaka minhu udhu tada'a lahu sa'ir al-jasadi bil humma wal asar. Wannan shine musulmi, wannan shine musulunci. Ashiddau ala al-kufari ruhamau baina tarahum ne ruk'an sujjada yabtaguna fadlan min Allah wa Ridwan simahum fi wujuhihim min athar sujud zalika masaluhum wa masaluhum. Yanzu haka muke, haka muke. Kowane ɗaya daga cikinmu ya yi nazarin, ya koma gida ya yi nazarin kansa, ya zauna ya gani makwabcinka mai kai. Don Allah mu duba yanzu wannan Maiduguri ba garin musulmai ba ne? Ko mu musulmai ba? Tunkawo muke, mu muka yada musulunci a arewacin Najeriya da sauran ma Afirka ta yamma, ko ba ga muke tunkawo ba? Muna da musulmi yau shekara dubu kaza kaza. Wani abu ne limata kuluna ma la tafa'alu. Ai ba musulunci wai mun yi musulmi din ne wani abu ba. Me kai? Dan Allah dan annabi na roƙo, in Lahadi yayi ku je San Patrick. Na kaji nace Lahadi, wannan masallacin Juma'a ba masallacin Juma'a ne? Ku zo ran Juma'a za ku samu wani kiristan Joseph, ha, ko Augustine ko Juliana, sun tsaya suna a ba mu kusan, ku ba mu kusan fi sabilillah. Suna tsaye suna gamba. Amma ka je ran Lahadi duk wani cocin da ka sani a garin yanzu ne ma saboda Boko Haram suka ji tsoro suke koran su. In ba ka ga ɗan kaji duk a wajen in su fito siyasa suke zuwa. Kuna zaton kiristan ba su da guragu ne? Allah mu ne yaƙi mu musulmi ne, Allah yaƙi mu. Ba su da makafi ne? Mu musulmi ne, Allah yaƙi mu, ba mu makafi. Ha, ba su da kutare ne? Ba su da masu ƙaramin hali ne? Ko mu ne kawai duk wannan kwaran kwacan kwacan can ɗin Allah ya ɗauka zuwa mana? Dan Allah baya son mu, ba ɗan gatansa ba. Ya kamata mu zauna mai nazari. Shin kana za ka ji daɗi yanzu in ɗanka za ka iya bashi abinci ya ɗauki kwano yana bara? To don me ba za ka so a ɗan uwanka ɗan sakar da ya je ya bara ba? Abincin da kuka yi a gidanku na mutum 10, in ji manzo Allah, ya ishi ka kira wayansu 10 ku ishi ku ci. Ta'amun uidda li shakhs, in ji manzo Allah, ta'amul wahid kafi ithnain, ta'amul ithnain kafi arba, ta'amul salasa kafi sita, halumma man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jara. Manzo Allah yana cewa Wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min. Wa fi riwayati wallahi laysa bimu'minin, wallahi laysa bimu'minin. Wa qalu ya Rasulullah, man hu? Khaba wa khasir. Suka ce man bata shaba'anan wa jaruhu ja'ana. Duk wanda ya yayi bacci yana kwance cikinsa tatil, shi bai da yunwa, makwabcinsa ya kwana da yunwa. Wanda Allah ya ce ba mumini ba ne. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ba ka son makanka yunwa. Manzo Allah ya kamar hali. Abincin mutum ɗaya ya ishi mutum biyu, abincin mutum biyu ya isa mutum huɗu, abincin mutum uku ya ishi mutum shida. An yi abinci a gidanka na mutum 10, kira waɗansu 10 su ci, ku ci tare. Ku fara da bismillah, ku gama da alhamdulillah. Wallahi in ga muku wata sirri, duk abinci ko sha ko ci aka fara shi da bismillah aka gama shi da alhamdulillah, wallahi ba zai cutar da mutum ba. Rashin babu kyau din na abinci ma wanda ba zai amfani ba, kuma zai fita, kuma zai fita ba basir ba kawai zai. Yau kana gani basir ya kama ni, yoyo fitsari, menene fitsari ya riƙe duk wallahi saboda irin ka ci kai kaɗai, daman ka ci kai kaɗai za ka mutu kai kaɗai ba. Ka ciyar da mutane, ka ciyar da mutane. Babu abun kirki irin ciyarwa wallahi. Ka ciyar da maiwaci ɗaya ya fi lada a wajen Allah da ka gina masallacin juma'a bakwai. Masallacin juma'a wani abu ne? Ba alfahari ba ne yanzu. In ka duba wayansu ma iskanci ne ma. Ya mana masallacin juma'a to kai ta kashe kuɗi, kai ta kashe kuɗi, kai ta kashe kuɗi na fitar hankali. Wa faɗa? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ju'ilat liyal ardu masjida ayyuma rajul min ummati adrakathu salah. Allahu akbar. Allah sanya mini duk ƙasa, doron ƙasa masallaci ne. Ana yin wayannan masallatai saboda wani abu ba kamar masallacin juma'a a Maiduguri ba ne, ba iskanci ba ne. Garin nan tukuna, ɗan garin nan masallacin juma'a 300 da wani na me duk in cakurkuɗa suka tara ba za su wuce masallaci 30. Ka ga wani masallaci bai wuce kwatan masallacin nan ba, amma da kai wani kwata ko wani filan na haka masallaci shida kenan ko takwas. Wannan wani irin hauka ne? A ciyar, ka ciyar. Amma kowa ka ga ya gini sai ci aka gana ka. Mun san Allah gana ka? Eh? Masallacin dan boko ya saci kuɗin gwamnati ya yi gida tun karare ya sai ya fito a bakin koba ya wata masallaci kankani ko ba zai a cikin filin gidansa ba, daga waje zai ci Allah gana ka, wannan nawa ne, kan haka shine malam masallacin Allah gana. Sai ce Allah wannan shine naka, kuma ni kuma wannan ni da mata na za mu shiga mu kwanta. Eh, za ga wani falonsa ya kai masallacin nan girma, amma in ka zo masallacin ba zai ɗauki sahu uku ba, amma gidansa falonsa ya kai masa sahu 100 shi kaɗai da matarsa. Ya sa TV kamar wancan kyallen girmanta miliyon 1 da dubu wani abu, kallo banza, kwalba kwalba kawai banza. Ya saya 1,800,000, 1,000,000, miliyan 2 ma wani brand ɗin, wani brand ɗin miliyan 2. Dan Allah dan annabi, wannan ba tabzir ba ne? Wala tubazziru tabzira innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin wa kana shaytanu li rabbih kafura. Wannan tabzir ne, wannan baya daga cikin ni'ima, wa daga cikin fa bi ni'mati rabbika fadis. Ba wannan ba ne fa amma bi ni'mati rabbika fadis, ka ciyar da marayu. Falaka hamal Aqaba wa ma adraka mal Aqaba, haqqu raqaba aw it'amun fi yawmin zi masghaba Yatiman za makraba aw miskinan za matraba. ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة. والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار موصدة. To me yake nan kai ma? Eh, ka kan ka bice kufranu ni'ima, ka kafirce ni'imar Allah. Kai ka gode Allah ba. Bayan Allah abin da suke kenan, tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'a, suna tsoron yawma taqallabu wujuh, ranar da zagatil absar wa balagatil qulubul hanajir. A wannan ranar shine zaka nemi kariya, ba wanda zai maka wani amfani a ranar sai kai za ka yi wa kanka, sai abin da ka zo da shi. Likulli imrin minhum yawma idhin sha'an yughni. Muna wannan muna yi kuma abun mamaki, abun ban tausayi, abun kuka a ƙasar nan, talakawa su ne ba sa tausayin kansu. Marasa shi din ba mugaye irinsu. Shi yake wa ɗan uwansa bakin ciki, shi yake kyashin ɗan uwansa ya samu, shi yake kaza. Haka masu shi ba sa ba kallon ka. Yau a garin ku, a ku kai, ka fito da safe ba hula a kanka, da yamma za ka koma wani ya baka sadaka hulan ₦1,000 ka kafa, sai a ringa ta ai na samu. Wai za a fara bin diddigin sai wannan hula. Gobe ka zo da riga wannan kam amatul kuba, ai ya fara wani abu, billahi ya fara, a ya shiga cikin mutum, ai ya fara, waye ne bai shi nan, wallahi ya fara. Su ne ba za ka faɗa talakawa, ƴan uwanka ɗin, ƴan uwanka talakawa. To wannan wane ne masifa? Maimakon ka gode masa, ka gode Allah, ka ci Allah ka ƙara masa, Allah mu ma kai mana buɗi. Sai ka ɗauka rumbun Allah ya fara ƙarewa, shi wannan ya fara kwasa, kar ya zo ya kwashe ya ƙare, kai kana bakin ciki. Rumbun Allah kuma a ƙare. Ma inda kuma yanfaq wa ma inda Allah baq. Dan me zaka ji haushin ɗan uwanka? Jaza yake ta yusallatu alaikum min amsalukum. Dama na ɗaura ku shugabanni irin ku. Mugaye ne yan Najeriya. Shi yasa Allah yake kamar shugabanni mugaye. Babu da kirki. Ba za mu iya taimakon kanmu da kanmu. Yanzu wanda za a same ni ina bara sai dai a dinga ce a ba shi nan ba. Ai anan yana hawan mota mai yau gashi ya ɓaci masa layin da ai mun ga ƙarshen gudun ruwansa. Ba wanda zai ce ha ai wannan ko ba komai, ai almajiri ne, Allah ne ya jarabce shi, Allah ka ba shi ƙarfin jibirin, ba wani abu zai bani ba, kawai ya ga wa Allah ne, Allah ba shi ƙarfin zuciyar da zai iya ɗaukan wannan abu. Wannan fa ba zai iya faɗa mun ba, sai dai ce ba nan ba yake zuwa da mota yana wucewa, menene yana gani ai kaza, ai gwamnati kwamiti kaza an sa shi menene, ana kallon sa a TV. Ba ya kare, masu sa shi din sun tafi, masu gidan nashi babu, shi ma babu, ya dawo mu da shi mu zauna ƙarƙashin itace. To wallahi ba zan dawo ba. A to sai ka mutu da kul mutu bi gaizikum, ka mutu da bakin cikin ka, ba inda zan koma billahi, sai dai ci gaba. Kaji wani zance in Allah ya yarda. Eh, kullum bakin ciki. To wannan shine irin bakin cikin mu ba. Eh, me amfanin sa? Me amfanin sa? Ka tashi da dare ka roki Allah, ƙofar Allah babba ne. Allah yana cewa a cikin hadisul qudusi, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahid fasaluni la ataitu kulla wahidin minkum mas'alata.
Ma naqasa zalika mimma indi shay illa kama yanqusu al-mihyatu idza udkhila. Inda za ku tashi dukkan ku dan adam daga uban ku ado har ƙarshen wanda za a yi fa haka addini dan a lokacin ya koya faɗi kuɗinsa zan ba kowa a rumbu na ba abin da za ta ragu. In dai mutum ya ɗau allura karama na ɗinkin nan ya ja samu ruwan teku ya ɗan tsila ya cire, in wannan alluran ta rage ruwan teku to baya wannan zai rage rumbu. Ka ɗauki wannan rumbu inda wannan ya samu, wallahi Allah zai baka kai ma. Kullun namuddu haula'i wa haula'i min ata'i rabbik wa ma kana ata'u rabbika mahzura. Haka Allah ya ce wa kullun namuddu haula'i, ya ce hali na ne, aiki na ne, wa kullum ay wa kullu yawmin namuddu haula'i wa haula'i, mu mika wannan, mu mika wannan, mu mika wannan, mu mika wannan. Ata'u rabbika, kyautar Ubangijinka, wa ma kana ata'u rabbika mahzura, bai zo ma kyautar Ubangijinka ana ba sashi an hana sashi. Amma ka zauna a inuwar safiya, ka zo ta hantsi, ha ka shiga na yamma, ka ji Manchester da United suna za su buga ball, da Madrid da Real Madrid za su yi ball, ha da Tottenham da suna, ka shiga gida, uwarka ta ce da Allah ka so gawai, za mu dafa abinci, ka sake jiki ka tafi. Ka tafi da ₦100, ka je ka shiga gidan DSTV. In ka dawo, wallahi mu ni wallahi na wallahi kuɗi ne na wallahi kawai ni ba wallahi ka san da kai abin ba kai a ware ba, kai a ware, wai zai ware? Mamar ka din za ta ware ko kai ne za ka ware? Eh mama, ni ba irin wannan matsa ba na so kai wannan kai ni ba wallahi mama sai dai a ware ba, a ware ne me za a ware wannan dan Allah? To kai ne ba ka zauna kana ko kuma ka zauna kana mugun zargi. Wala tajassasu in ji Allah. Ka zauna kana zargi mutane, wanda ba kai shi ba wallahi sata yi, yana da miliyon 100, ya tun da aka shi ofis nan ya sa fiye da miliyon 1000, ya kasa ya ka san wannan mutumin ya samu fiye da miliyon 1000 a ofisinsa, ya kasa irga kai ko kai ne bankinsa. Allah ba zai iya ba wa mutum abu ba sai ta wannan hanyar da kai ka sani. A cikin haka ne Allah ba Allah ba ke in dai abin da muka sani ne zai rinka yi. Kullu yawmin huwa fi sha'an. Shi yasa Allah kullum yana yin abu daban-daban. Shi yasa manzo Allah ya ce wala tasubbu dahra fa inna Allah huwa dahr. Kar ku zagi zamani, Allah shi ne zamani, shi ne yake juyan su. Yanzu da zaka samu mutum sarki, gobe ba shi ne. Yanzu da zaka samu yana ɗaukaka, gobe. Nawa a ƙasar nan kun gani sai kuna da hankali. Nawa gwamnoni a dare ɗaya ba gwamnoni ba ne da safe. Eh? Nawa talakan da ba komi ba jiya kuna tare da shi ba da kuɗin kamfen ma ya zama senator, ya zama house rep, ya zama house assembly, ko babu? Babu ne? To waye yayi? Haka ne. Wannan Allah kai ba zai yayi maka ba ne? To domin haka mu zama mutane kirki wanda tatajafa junubuhum anil madaji, ha yad'una rabbahum ha khawfan wa tama. Kuma ba wai kawai ku duba ba, in mai mutum mai abu ne wallahi yawan ibada ka ba inda zai kai inda kana da shi ba, ko ka yi kiyamun layl, ka yi kiyamun subhi, ka ƙara da kiyamun nahari, ko ka fahimta ba, ya zama dai in dai kana da kuɗi to sai ka haɗa wayan nan da kuɗin. Sai ya ce me? Wa mimma razaqnahum yunfiqun, wa mimma razaqnahum. Sai ka yi sallah da daddare, ka roki Allah, ka nemi istighfar, ka yi duka. Wa mimma razaqnahum, duk abin da Allah ya baka, ka ga Allah bai ce wa minal mali ba wa mimma razaqnahum. Sai yasa muke zuwa muna muku wazi.
Dan shine Allah ba ku. A karatu ne da ba mana. Ya ba ku kuɗi ne? Ai ba mu kuɗi. Billahi ne da kuɗi ya bani da haka zan ba ku kuɗi. To ba kuɗi ya bani ba. Ya bani karatu ne yin gurgudu. Abinda na sani duk na zo juya muku nake. Sai na je kuma sake lallaban taro wani. Ah, saboda Allah ya ce wannan razaqna duk abin da kuka ba suna bayar. Ba haka Allah ya ce. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, kai ba usa ba. Illa ma ataha. Haka Allah ya ce. Allah ba zai daura rai abin da bai bashi ba. Abinda ya baka ne mai kuɗi kuɗi Allah bashi ya cire kuɗin sa. Malami Allah ilimi ya bashi. In ya riƙe zai shiga wuta. Kamar inda mai kuɗi ya riƙe wuta zai shiga wuta, malami ma baya kyautata mutane, baya kiran su zuwa ga tafarki na Allah wanda madaidaici na gaske, ba tare da son kai ba, ba tare da riba ba. Kun san ilimi ma yana da ribansa ba kwajan hankali. Wai ba sai mai kuɗi ba ne yake cin riba, malami ma bai ci hankali ba yana cin riban karatu. Me ya riban karatu? Shine haram ka faɗi abin da baka sani ba, ka sa son zuciya karatunka. Abin da ka san mutane daidai suke tafiya ka zo ka ce ba daidai ba, ba za ka bar sani ga Allah ba. Ka zo to wannan duk riba ne na ilimi. Yana daga cikin riba kamar riban kuɗi da za ka bayar, a kuɗin ka ya dauɗa, to haka ilimin ka nan dauɗa zai yi, ba zai kai ka wani wajen kirki ba. Saboda limata quluna kabura maktan an taqulu eh. To da wannan tatajaba junubuhum anil madaji ha yad'una rabbahum khawfan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiquna. Na'am, kai maka yi musu infaki.
فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون.
Allah ya ce ayya bayina, ba ku san abin da na shirya wa masu yin wannan halaye ba, masu wanda in sun ji ayoyin Allah su yarda ba sa girman kai, suna yi wa Allah sujada da daddare su tashi suna roƙon Allah, suna neman sa gafara, suna roƙon sa ya kare su daga azabansa wanda kaza kaza ɗin nan. To wannan fa da nake faɗa, waɗannan bayin Allah, waɗannan bayin Allah inda kun san abin da muka shirya musu na daga ni'imomi gobe kiyama, da ba za ku bari su kaɗai su yi ba. Kamar yadda manzo Allah yake cewa law ta'lamuna ma fil azani wa saff al awwali wa lam tajidu la ashamtum alaiha sama. Da ake kun san ladan da ake ba ladani idan ya kira sallah, da wanda yake zuwa masallaci da wuri ya samu sahu na gaba, ya ce da kun san irin ladan da suke kwasa su fita, ya ce da za ku ce kai kama kama za mu yi, wallahi ba kai saba, kai kadai ba za ka yi ladanci ba, yau azhar ne zan yi lasa kai kai, haka za ku tsaya sai ya zama kama kama haka sahu din. To shine Allah na mana cewa afala fala ta'lamu nafsun, ceto ga rai ba ta san komai ba. Fala ta'lamu nafsun, ai wannan rai na dan adam ba ta san cewa ma ufiya lahum, abin da Allah ya koye musu a can aljanna na daga lada ɗin nan da za su samu aljanna a ayyukansu na kirki ɗin nan, ma ufiya lahum, ai ma abin da aka koye musu dan ba za su gani ba sai gobe kiyama, min qurrati ayunin, abin da idon su zai gani ya ji daɗi shine qurratu ayun. Shi yasa ake cewa ijalu qurratu ayunin li, ai ma'ana Allah ka sanya ɗana ya zama abin kallo na, ma'ana ya zama ba na jin kunya game da shi. Duk abin kirki sai ake dan wani, ai dan wani, ai yayi karatu, ai yana da ibada, kaga akwai daɗi ko ba haka ba? A amma ki kana da yaya 10, wani dan solution, wani economic, wani a dan fetur, wani dan, to za ka yi alfahari da su. Makwabcin ka ya fi ɗaya ya yi karatu, ya haddace Qur'ani kamar Ahmad ɗin nan, yana rera ta dan shi ne babansa zai ji daɗi ko kai baban wani goma musulmatan, ai baban ɗayan da zai ji daɗi. To shi ne ma'anar qurratu ayn, abin da idon ka ba za ka ɗauka kai ba, to shi ne qurratu ayn.
Ta zama matan aljanna ake ciro musu hurul ain. Qurratu ayn abinda idon su zai ji daɗi in suka gani. Jaza'an bima kanu ya'malun, sakamako ne na daga ayyukan da suka aikata a nan duniya. Domin haka maza ku yi aiki na kirki na garta, a yi sallah, a yi istighfari, a bi Allah, a bi iyaye, a bi magabata. Allah ya ba mu ladansa. Wata mai. To, bismillah.
Assalamu alaikum. A Allah shiga mu tambaya. A mai tambaya ne na cewa mutum ne ya ga za a bashi bashi ne na 50,000, amma sai aka ce masa sai ya kawo 10,000 da farko. Shin malam, ya matsayin wannan aiki?
Ya ba da 10,000 tukuna.
Eh, za a
In yana 10,000, mai zai da bashi 50,000? Tun da yana 10,000, mai zai da bashi 50,000? Wannan haramun ne, riba ne ba. Kuɗi ne, ba ƙari ba ne. In ya tashi 40,000 zai biya. In ya tashi 40,000 zai biya. In 40,000 zai biya, ba komai. Ya biya bashi kafin ya ɗau bashi. Amma dan 50 zai dawo, ai kuɗin riba kenan. Wannan Allah zai wayo? Ai wannan yi wa Allah wayo ne ai. Haramun ne.
Na'am.
In dai 50 din zai kawo haram. Amma in 40 zai bayar, a bashi 50, ya bada 40, ya bada 10, dan a tabbatar shi ɗin nan zai dawo da 40 din, to ba laifi. Tunda in ya tashi 40 din daidai zai kawo.
Na'am. Allah shiga mata malam. Wannan ya rubuta a turanci ne, yace sunansa Abubakar Bashir daga garin Maiduguri. Yace daman ya rubuta wannan takarda ne akan cewa da Allah a sanar da kamfanin Pure Water wanda abin nasa 50 cl ne, to amma yanzu sun rage da wannan, sai kuma akwai 'yan kasuwanmu wanda suka ɗauwala kuɗaɗen abubuwa ya zo ya yi yawa, to saboda haka yana so a ja hankalin su a kai.
Ai, nake. Eh, wanda dan shi wannan mai fiya wata musulmi ne, mai da hankali ya mayar da 50 cl ɗinsa na da, in yana so ya ƙwace kansa gobe kiyama lafiya.
Na'am.
An ba haka ba, ya tabbatar zai sha min ma'in sadid.
Na'am.
Sai an tura masa ya tajarra'uhu wala ya kadu yasibu. Dole sai sha, kuma ba zai iya haɗewa ba, sai an tafasa masa a 1 5 billion voltage na wutan jahannama.
Na'am.
Wutan jahannama ya kai 5 million voltage. To sai an tafasa masa a wannan 5 million voltage din tukuna za a buɗe wa gida a zuba. Wala ya kadu ya sibu.
Na'am.
Aha, ya tajarra'u kuma.
Na'am.
Shi kuma yan kasuwa su san wani abu. Dan akwai lokaci? To an babu lokaci, ka bari sai gobe. Akwai abin da zai ga wa yan kasuwa.
Allah ya kai mu gobe.
Wallahi in suka yi abin kirki za su shiga su samu rahama.
Na'am.
Su aje hankali. Abu ne mai sauƙin suka yi za su samu rahama. To rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana.
Amin.
ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا وانصرنا.
Kara ma lafiya.